عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. هو عبد لله فلا يعبد، ورسول من الله فلا يكذب، بل يجب أن يطاع ويتبع، ولا يعبد الله إلا بما شرع. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tafi daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ya sake ba mu ikon zuwa a wannan masallaci, kuma masallacin Umar ibn Abdulaziz, wanda ke GRA a bayan gidan gwamnatin jihar Bauchi a garin Bauchi. Kamar yadda muka saba ba a cikin wata mai albarka dan karatu cikin littafin Alƙur'ani, littafin Allah subhanahu wa ta'ala da aka saukarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tare da masallaci gwargwadon abin da kuke huwa ce mana zuwa harshen Hausa. Yau kuma ya dace da dare na 11 ga watan Ramadan, bayan hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1434, wanda kuma shine ya zo daidai da 19 ga watan bakwai shekara ta 2013 miladiyya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu duk abin da za mu faɗa ya zama yayi daidai ga abin da Allah yake so, kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Allah maɗaukake kiyaye mu da faɗan dukkan abin da yake kuskure. A jiya mun tsaya kan aya ta 84 a cikin suratul Ma'ida. Yau cikin yardar Allah Maɗaukaki za mu tashi aya ta 85. Faɗin Allah Maɗaukaki: fa asabakum Allahu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
A karatun mu na jiya mun karanta ayoyi da Allah Maɗaukaki bayanin wasu daga cikin ahlul kitab, wasu mutanen Habasha waɗanda suka gaskata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Allah Maɗaukaki ba da labarin su idan sun ji abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na gaskiya, sai su riƙa kuka suna zubar da hawaye saboda sanin gaskiya da suka yi. Waɗannan mutane da suka zo daga garin Habasha, kamar yadda galibin masu tafsiri suka ambata, suka zo Madina a shekara ta 7 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da tawagar nan ta su Ja'far ibn Abi Talib, wanda suka yi hijira daga Makka suka koma Habasha, suka taho tare da su suka gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yasa aka karanta musu wasu ayoyi na Alqur'ani. To lokacin da ake karanta musu waɗannan ayoyi na Alqur'ani, lokacin suke kuka suna cewa me zai hana su gaskata abin da suka ji, abin da Allah maɗaukaki ya saukar musu, abin da ya zo musu na gaskiya. To Allah maɗaukaki yana yaban waɗannan mutane da irin aikin da suka yi, sai ya ce fa asabakumullah, sai Allah maɗaukaki ya musu sakamako bima qalu, saboda abin da suka faɗa. Da menene Allah ya musu sakamakon? Jannati. Allah maɗaukaki ya musu sakamako da aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, Wanda su waɗannan aljannatai da aka ba su, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin bishiyoyin wannan aljanna. Allah maɗaukaki ya yi aljanna da ƙorami iri waɗanda suke gudana. Akwai wanda suke gudana da ruwa, akwai wanda ita tana gudana ne da tacaccen nono. Fiha anharu min ma'in ghairi asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin wa anharu min asalin musaffa. Korama kala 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 da ke gudana a gidan aljanna har kashi huɗu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Akwai wanda ruwa ne tataccen ruwa lafiyayye gangariya wanda ba shi da wani alamar wato wari-wari, bai jirkita da komai ba, lam yataghayyar ta'amu. Wa anharu min khamrin ladhatin lisharibina fiha anharu min ma'in ghayri asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amu. Ga wasu koramu nan da suke gudana wanda su kuma zallan nono ne wanda shi ma bai yi tsani ba, kwata-kwata bai jirkita ba, ɗanɗanonsa bai canza ba. Wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin. Ga wasu koramu kuma da suke gudana da giya mai daɗi ga masu sha, giya irin ta aljanna wanda Allah maɗaukaki ya yi tanadi ga waɗanda ba su sha giyar duniya ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce dukkan mutumin da ya mutu bai tuba ba yana shan giyar duniya, to ba zai sha giyar aljanna ba. Wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin wa anharu min asalin musaffa. Ga kuma wasu ƙoramun kuma suna gudana da tacacciyar zuma, suna gudana a gidan aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Ubangiji ta'ala ce to da irin wannan Allah madaukake musu sakamako saboda zunzurutun bin gaskiyar su. Duk mutumin da yake son gaskiya to lalle ko zai haɗu da dacewar Allah subhanahu wa ta'ala. In dai gaskiya kake so, duk inda za ka ji ta za ka karɓe ta, ko ta maka daɗi ko bata maka daɗi ba za ka karɓa, ko ta dace da son zuciyarka ko bata dace da son zuciyarka ba, to irin wannan sakamakon Allah madaukake yake musu. Allah ka samu daga ciki. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, koramu suna gudana cikin ta, ƙarƙashin ta, khalidina fiha, kuma suna madawwama a ciki. Ka san komin daɗi, duk inda daɗi ya kai daɗi, in dai aka ce akwai ranar da zaka fita a ciki to akwai matsala. Duk girman daɗi, in dai aka ce akwai ranar da zai barka to akwai matsala. Yau in aka ce Allah maɗaukaki ya sa a rayuwarka zaka shekara 60 a duniya kafin ka koma gare shi, amma sai aka ce maka an ware maka shekara 50 da farko cikin jin daɗi, duk abin da kake so zaka samu. Amma fa shekara 10 ta ƙarshe akwai matsala, za ka shiga baƙin talauci. To shekara 50 ɗin nan ba za ka ji daɗin ta ba, saboda tunanin shekara 10 da za ta zo, yaya matsalar da za ka samu kanka a ciki. To shi yasa Allah maɗaukaki duk lokacin da ya faɗi ni'imomin da suke cikin aljanna sai kuma ya ce khalidina fiha, kuma suna madawwama ne ba a ciki. Domin dukkan daɗi in dai aka ce akwai ranar da zaka bar shi akwai matsala. Ina fata an gane. Da aka shi yasa Ubangiji ta'ala ce khalidina fiha, suna madawwama a ciki. Allah ka samu. Wa zalika jazaa'ul muhsinin, wannan Allah maɗaukaki ce shine sakamakon masu kyautata aikin su. Allah ka sanya mu daga cikin masu kyautatawa. Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Allah maɗaukaki duk lokacin da ya faɗi sakamakon waɗanda suka bi shi, waɗanda suka yi kyawawan ayyuka, kyakkyawan sakamakon da ya tanada musu, to galibi al'ada kuma sai Allah maɗaukaki ya faɗi waɗanda kuma suka ƙi binsa, suka yi tawaye, suka saba masa, su kuma irin mummunan sakamakon da ya tanada musu. Saboda mai hankali ya hankalta, ya bi Allah subhanahu wa ta'ala don ya samu wancan kyakkyawan sakamakon, ya guji saba wa Allah maɗaukaki dan kada ya fada cikin wannan mummunan sakamakon. Da haka nan ma Ubangiji ta'ala bayan yayi magana akan waɗancan bayin Allah da irin sakamakon da ya yi musu, sai kuma ya ce wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, wa kadzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyin mu inji Allah, ulaika ashabul jahim, irin waɗannan su ne ɗan wutar jahim. Allah shi kiyaye mu. Al-jahim ɗaya ne daga cikin sunayen wuta wanda Allah madaukake ya tanadi ga kafirai. Domin dama ita wuta ba a yi tanadin ta kowa ba sai wa kafiri. In ka ga musulmi ya shiga to tsautsayi ne ya kai shi, amma ba gidansa ba ne. An gane ko? Fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Haka Allah madaukake ce ku kiyayi wuta wadda makamashin wannan wutar duwatsu ne da kuma mutane.
Amma an tattale ta ne lil kafirin, ga kafirai. Masu imani in kaga sun shiga, to tsautsayi ne ya kai su, kuma za su fita ko ba daɗe ko ba jima. Allah ka saka mu shiga ba kwata. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yakhruju minan nar man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min al-iman. Duk wanda yake da imani, ya gaskata Allah, ya gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallama, in dai da imani ko mun kankanta sa a cikin zuciyarsa, dukkan irin sabon Allah da ya ringa yi, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ce wannan mutumin sai ya fita daga cikin wuta. A wata riwaya, yakhruju minan nar man kana fi qalbihi adna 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 mithqal dharratin min al-iman. Haka manzo Allah ya ce wanda yake da mafi kankanta, mafi kankanta, mafi kankanta ƙwayar zarra na imani, in dai kana da gaskiya cikin imanin ka, ga gaskata Allah, ka gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ka yi ta ayyukan sabo, saboda ƙarancin imani shi ke sa mutum ya rinka saba wa Allah. Gwargwadon yadda imanin ka kuma ya girmama, yadda kuma za ka kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Shi yasa a wajen Ahlus sunna al-iman yazidu wa yanqus, yazidu bi ta'ati Rahman wa yanqusu bi ma'siyati Rahman. Imani yana karuwa kuma yana raguwa, yana karuwa da bin Allah. Kullum in kana ƙara bin Allah, imaninka yana karuwa. Liyazdadu imana ma'a imani. To idan kana bautar Allah kullum, kana neman kusaci zuwa ga Allah, sai imanin ka ya riƙa karuwa. Haka kuma idan kana saban Allah kullum, sai imanin ka ya riƙa raguwa. To kenan shi yasa mazhabin Ahlus sunna kenan, imani yana karuwa sannan kuma yana raguwa, yana karuwa da karuwar aiki, kuma yana raguwa da wato raguwar aiki. To duk yadda imanin ka yayi karanci saboda sabon Allah ka yayi yawa, ya nuna raunin imanin ka. Duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai kana da imani, to lalle zaka shiga aljanna. In kaga mutum bai shiga aljanna ba, to ya mutu yana shirka. Domin Allah maɗaukaki ya alƙawarin cewa duk wanda ya mutu yana shirka ba zai gafarta masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafartawa wanda ya mutu yana shirka, ma'ana sai ya mutu. Allah baya gafartawa idan an yi masa abokin tarayya, ma'ana idan mutum ya mutu yana yi wa Allah abokin tarayya. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma duk abin da bai kai shirka ba, to Allah maɗaukaki gafarta wanda ya ga dama. Kenan sai ya ga dama sai ya gafarta maka, in bai ga dama ba ba, Allah ya kiyaye, sai ya azabtar da kai gwargwadon laifin da kai, daga baya kuma sai a fitar da kai zuwa aljanna. Da haka Ubangiji ta'ala ce walladina kafaru wa kadzabu bi ayatina, waɗanda suka kafirta suka karyata ayoyin mu, ulaika ashabul jahim, irin waɗannan su ne ɗan wutar jahim. Al-jahim malamai suka ce saboda wuta ce wanda kullum take ruruwa, take huruwa, shi yasa aka ce ita al-jahim. Allah ya kiyaye. Za
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuharrimu, kada ku haramta, tayyibati, daɗaɗan abubuwan da ma ahallallahu lakum, Allah maɗaukaki ya halatta muku. Kada ku yadda ku haramta abin da Allah maɗaukaki ya halatta muku na ci. Wala ta'tadu, kuma kada ku ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, domin Allah maɗaukaki baya son masu ƙetare iyakoki. Wa kulu mimma razaqakumullah, ku ci daga abin da Allah maɗaukaki ya azurta ku, halalan, halal naku na halal, tayyiban, wanda yake da daɗa ko tsaftatacce. Wattaqullah, ku kiyayi Allah, allazi antum bihi mu'minun, wanda shi Allah din shi ne kuke imani. Wannan aya malamai sun sha bamban wajen bayani akan cewa me yasa sababin saukarta. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala ya ce wani mutum ne ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ce ya ma'aikin Allah, ni na haramta wa kaina cin nama. Me yasa? Yace saboda duk lokacin da na ci nama sai sha'awa ta ta motsa, sha'awar nan kuma idan ta motsa tana damuna, dan haka sai na haramta wa kaina nama. Abdullahi dan Abbas ya ce to saboda wannan ne aka saukar da aya, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kada ku rinka haramta wa kanku daɗa ɗan abubuwan da Allah ya halatta muku. Mujahid almajirin Abdullahi dan Abbas Ya ce wasu ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama suka zauna suka yi mitin, suka ce kai, al'amarin neman lahirar nan fa sai an zage damtse. Don haka daga yau ba mu ba cin abinci, kullum azumi ne, ba mu ba barci, kullum sallah, ba mu ba mata, bautar Allah kawai za mu yi. Duk wani abun daɗi suka ce mu kaurace masa, duk wata tuba wadda take mai kyau suka ce mu kaurace mata, kada mu amfani da ita, mu nemi munanan tufafi waɗanda suke ba masu wato kyau ba mu riƙa sawa, kada mu riƙa cin abinci na alfarma irin su nama irin su waye, duk mu kaurace musu. Sannan kuma kullum kwana sallah wuni azumi. To Mujahid ya ce akan waɗannan mutane wannan aya ta sauka, aka ce a'a, kada ku rinka haramta wa kanku abin da Allah maɗaukaki ya halatta muku. A wata riwaya Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce wasu ne daga cikin jama'a ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce kai, ai mu gara ma mu je mu yanke al'auran mu gaba ɗaya mu huta, saboda matan nan suna daga cikin wanda suke kawo mana matsala wajen bautar Allah. Mu je kawai mu yanke al'aurorin mu gaba ɗaya, mu daina sha'awar duniya gaba ɗaya da abin da ke cikin ta, mu koma daji kawai irin yadda rubaniyawa suke yi, mutanen Annabi Isa suke bautar Allah, mu ma mu koma mu tare a daji mu ta bautar Allah tabaraka ta'ala. Kaga ruwayoyi kenan ba ɗaya ba biyu ba akan sababin sauka. In ka tattara irin wannan galibi sai ka samu malamai suke cewa wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ko tabi'a idan sun faɗa haka ba suna nufin wannan kissar da ta faru haƙiƙani ita ce sababin ba. A'a, abin da suke nufi shine ayat ta sauka ne sababin irin waɗannan abubuwan da ake yi. An gane ko? Abu ɗaya ya faru, biyu ya faru, uku ya faru, duk suna da kama da juna, sai a saukar da aya ɗaya gaba ɗaya sai ta magance matsala. Yanzu wannan ya ce shi ga abin da zai ya daina cin nama, ya haramta wa kansa nama, kaga dai ya haramta wa kansa abin da Allah ya halatta masa. Wannan ya ce ba shi ba barci, ba shi ba cin abinci da rana, ba shi ba mace, ba shi ba nama, ba shi ba kaza, kaga shi ma ya haramta wa kansa abin da Allah maɗaukaki ya halatta masa. Haka ma wanda suka ce za su yanke al'aurar su, su ma dai sun haramta wa kansu abin da Allah maɗaukaki ya halatta musu. Duka gaba ɗaya sai aka tattara su, sai aka saukar da wannan aya aka ce ya ku masu imani, kada ku rinka haramta wa kanku abin da daɗaɗan abubuwan da Allah maɗaukaki ya halatta muku. An gane ko? A musulunci kenan bai halatta kai dan zunzurutun san bautar Allah tabaraka ta'ala, dan zunzurutun gudun duniya sai ka rinka haramta wa kanka abin da Allah maɗaukaki bai haramta. Ka ce kai saboda zunzurutun tsoron Allah ka daina cin nama, ko ka daina cin kifi, ko ka daina shan nono saboda zai ɗauke maka hankali. Malamai dai suna da saɓani akan shin duk lokacin da zuciyarka take son abin daɗi ka bata shi ya fi, ko kuma lokacin da ta buƙata ka hana ta shine ya fi. Wasu suna ganin cewa duk lokacin da zuciyarka take son wani abin daɗi kana da dama kuma ka ɗauka ka bata. Suka ce domin samun abin da take so ɗin na daɗi zai bata nishaɗi wajen ta bauta wa Allah tabaraka ta'ala. Ina fata an gane. Ai mutumin da yake cikin wadata ya samu lafiyayyen abinci ya ci, gidansa baya tunanin matsalar masara da magi da kaza da kaza da kaza, nutsuwarsa a wajen sallah ba za ta yi da mutumin da yake tunanin masararsa ta gare. Haka suka ce. Saboda haka suka ce da abin da zuciyarka take so in dai na daɗi ne halal ne ka ɗauka ka bata. Shi yasa wani bawan Allah sun fito ta hajji su biyu, ɗaya mawadaci ne, ɗaya kuma talaka ne, amma abokan juna ne, dama suna wasa. Shi talakan sai ya ce, wanda kai ma yau ka fito ne? Sai ya ce, ai ni mai wa fitowa ta ɗaya ma ta fita ka uku. Ya ce, dan kai yanzu mai wa zafi ne ya koro ka a gidanka ka kasa bacci, ni ko ga AC ga air condition yana tashi, amma na fito na zo saboda Allah. Ma'ana abin da yake nufi kenan, wato galibi idan mutum ya samu jin daɗi, ba kowa ake samu ya samu jin daɗi ya shigarta da ibada ba, shi abin da yake nufi kenan. Amma tun da kaga shi daɗin bai hana shi fitowa ba, kai ku mai ruwa wuya ce. Ka san wani da yawa ya zo tahajjud ne ma saboda ana addu'a zai roki Allah ba shi aiki, ba saboda neman aljanna. Wani sai a watan sallah ya ce mu ai wani malam Allah abin da na roka a tahajjud na samu. Na ce a wahayi aka yi maka ka samu aljanna? Shi abin da yake nema da wata yarinya ne. Shi abin Malamai kashi na biyu suka ce a'a, abin da ya fi wani lokaci idan tana so ka ɗauka ka bata, wani lokacin kuma ka hana ta. Suka ce saboda hana ta nan wani lokacin tana so zai baka damar samun iko a kanta. Lokacin da wata ran ta sa ka aikin barna ma za ka iya hana ta, tunda ranar ta nemi nama ma kana da iko amma ka hana ta, to wata rana in ta ce in ta sa ka yi zina sai ka iya tirsasa ta ka hana ta. Ma'ana sai ka sabar mata da in ka ga dama ka bata, in ka ga dama ka hana ta. An gane ko? Kashi na uku malaman da suka ce a'a, ai duk abin da zuciyarka take so in dai na daɗi ne kawai ka hana ta. Kaga wannan ya wasu ne ba zauna lafiya. Ubangiji ta'ala ce to wala ta'tadu, amma kada ku wuce iyaka. Kada ku wuce iyaka wajen me? Kada ku wuce iyaka wajen cin. An ce an halatta muku, kada kuma ku haramta abin da Allah maɗaukaki ya halatta muku. Ku ci, ku sha, ku yi sutura, amma kada ku wuce iyaka. Kada ku yi israfi, kada ku yi almubazzaranci cikin abin da Allah maɗaukaki ya ba ku da jin daɗi. Ku dafa gwargwadon abin da za ku iya cinyewa. Kada ku yi almubazzaranci. Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kada ku wuce iyaka duk abin da za ku yi. Haka wasu malamai suka ce, ma'anar wala ta'tadu ke. Wasu suka ce a'a, wala ta'tadu ba wai kada ku wuce iyaka wato wajen ci din ba. A'a, kada ku wuce iyaka ku saba wa Allah, ku haramta wa kanku abin da ya halatta muku. Shine wuce iyaka. Kenan abin da aka haramta a cikin ayar aka ce kar ku yi shine itidai. Ma'ana wala ta'tadu, kada ku wuce iyaka ku yi wannan abin da aka hana ku cikin aya. Ina fata an gane. Domin duka guda biyu kuma wuce iyaka ne. Ka ɗauki abinci ka dafa fiye da buƙatar ka, ko ka ɗauka sutura fiye da buƙatar ka, fiye da yadda ya kamata a ce ka yi. Wannan yana daga cikin abin da shari'a ba ta so. In za ka yi abinci sai ka yi abinci wanda a al'ada irin wannan abinci shi ne ke isan mutanen gidanka. Sai in kana da niyyar ka ba wasu, to in an dafa a ba su kuma, amma ba a dafa abincin kuma a bar shi ya lalace ba saboda zunzurutun wadata. Kada a yi haka. Domin in an yi haka an saba wa Allah maɗaukaki, ba a gode wa Allah maɗaukaki wa ni'imar da yi ba. Ana so ya zama cewa ka tsakaitu, kai baka wuce iyaka wajen wato abincin ba, sannan kuma baka yi ƙwauro ba, domin duka bi shari'a ba ta so su. Ba a so ya zama cewa Allah maɗaukaki ya maka wadata, amma sai ka zauna kullum iyalanka suna matsala. Haka za ka ga mutum wani mawadaci ne, amma kullum sabulun wankan gidansa sai ya fito da shi a akwati, sannan ya mika uwar gida ta karɓa. Inda amarya ta raba biyu ta ba amarya rabi. In ya sake karewa ce mai gidan sabulu ya kare. Kullum abincin kiɗin store ɗin yana hannunsa, shi zai buɗe ya auna daidai wa daida. In aka samu ƙarin bakwa ɗaya to an samu matsala a gidan nan, saboda ƙwabro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah ta'ala yuhibbu idza an'ama ala abdihi ni'matan an yara ithra ni'matihi alayhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah maɗaukaki yana so idan yayi ni'ima wa bawansa ya ga gurbin ni'imar a jikinsa. A ga abincin gidanka da an gani an san akwai wadata. Kada ya zama cewa ga kuɗi amma kuma ina da kuɗi ya hana ka ci. Kada kai haka. Kowa ya ga rigar ka sai ya ce almajiri ne, alhali kuma kana da wadatar da zaka ɗinka. Shari'a ba ta son haka. Tana so ka yi wa Allah maɗaukaki godiya. Babu laifi wani lokaci kar ya zama cewa kullum kayanka ɗanyar shadda ne, duk inda ka je sai an kalle ka, yana sa girman kai. Shi yasa Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana wani ya zo ya same ta tana ɗinke rigarta, ta yi faci a rigar tana ɗinkewa. Yace ya ummul mu'minin, ai idan suka ganki kina wannan ɗinkin wallahi za su ce miki ke marowacciya ce, kina da wato abin nan ne, kina da ƙwabro ne yasa kika haka. Tace bawan Allah ka sani, duk wanda baya sa mummuna to fa baya gane sabo. Abin da take nufi shine in dai kullum mai kyau kake sawa to ba za ka gode wa Allah subhanahu wataala ba. Amma ran da wata ran kana sa mara kyau, wata ran ka sa mai kyau, to duk lokacin da ka sa mai kyau ɗin nan zaka ji a jikinka ma ashe fa kana cikin wata ni'ima. Amma in kullum mai kyau kake sawa sai ka manta ma a cikin ni'ima kake.
Shi yasa wata rana ana so a ganka haka haka ne, ba irin yadda kullum kake fita ba. An gane ko? Amma idan zaka je wajen jama'a, zaka je masallacin juma'a, zaka je wajen wani taro, zaka karɓi wani baki, sai ka sa tufafi mai kyau. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Yana da wani tufafinsa da ya ware shi sallallahu alaihi wasallam. Sai idan zai yi baki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa ya tarbe su. Wata ta'tadu, Allah madaukake ce kada ku wuce iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Lalle Allah maɗaukaki baya son masu wuce iyaka. Wannan abu ya faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sau da yawa. Sahabbai saboda zunzurutun samu kusaci zuwa ga Allah subhanahu wataala, haka kawai wasu suka je suka tambayi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce wai yaya al'adar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take a gidansa? Aka gaya musu, aka ce yana azumi iri kaza, yana sallah iri kaza, yana kaza, yana kaza. Sun gani abin yayi kaɗan irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Sai suka ce amma ba ku sani, shi ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Shi ba zunubansa da ya riga ya aikata ma in ya aikata an gafarta masa, wanda zai yi ma in zai yi an yafe masa. Ku kuwa ba ku san matsayin ku ba. Da haka abin ya sha bamban. Ɗaya daga cikinsu ya ce ba zan sake cin nama ba har abada. Ɗaya ko daga cikinsu ya ce ni ko ba ni ba barci, sallah ne kawai. Ɗayan ko ya ce ni ko ba ni ba mace, mace kan ba ni ba ita. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ji labari, ya je gidan ɗaya daga cikinsu bai same shi ba, sai ya samu matarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ta, na ji an ce wani da wani sun ce kaza da kaza da kaza, da gaske ne? Wannan matar baiwar Allah ce, ita dai ba za ta yi manzon Allah ƙarya ba, ita ko ba ta so ta tona asirin mijinta. Kaga ta shiga ina saka mai wuya. In ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ba ne, ta yi ƙarya. In ko ta ce haka ne, tana ganin cewa ta tona asirin mijinta. Kaga mata na gari kenan. Saboda haka sai ta ce masa, ya ma'aikin Allah, in dai wani ne ya gaya maka magana to ba zai maka ƙarya ba. Haka kawai ta ce in dai shi ne ya faɗa to ba zai karya ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tara su, ya ce ku ne kuka ce kaza, kuka ce kaza, kuka ce kaza? Suka ce eh, mu ne muka faɗa ya Rasulullahi. Dama ta faɗa, ta ce in dai wani ne ya faɗa to ba zai karya ba, zai in ya faɗa zai ce ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce to ku sani in fa tsoron Allah ne na fi, in dai zunzurutun tsoron Allah ne na fi, na fi ku tsare dokokin Allah kuma na fi ku tsoron Allah. Ni ko da kuka ganin nan ina yin azumi kuma ina shan ruwa, wata ran in azumi, wata ran in shan ruwa. Kuma ni ɗin nan wata ran ina sallah cikin dare na kuma ina yin barci, kuma sannan ina kusantar iyalina. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa man raghiba an sunnati fa laysa minni. Duk ko wanda ya bar sunna ta to ku sani ba ya tare da ni. Kenan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana musu ishara da yin hakan barin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan zunzurutun wai kai saboda kurin bautar Allah ne kake yin aure, to wannan ba wato ka bar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan wata larura ce ta yau da kullum ko rashin wadata, sai ka kame kai haƙuri lokacin da Allah zai baka. Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Waɗanda ba su samu damar yin aure ba, Allah madaukake ce su kame har zuwa lokacin da Allah madaukake zai wadata su daga falalarsa. Amma a ce wai saboda kawai kai saboda tsoron Allah ne ka ce ba za ka yi aure ba, wannan saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. An samu cikin malamai waɗanda ba su yi aure ba, amma galibi duk za ka samu cewa ba wai matsalar saboda ko sun surutun sun son bin su da Allah ne, ko suna ganin cewa ibada ta yin auren suka ki ba. A'a, larurori ne irin nasu da ɗan adam. Domin kwanaki na ga wani a ya rubuta yana cin mutunci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah bil munasaba, wai saboda wai Ibn Taymiyyah wai yayi kama da fasto. Saboda me? Wai saboda fasto, wai fasto bai yi aure ba, a wai shi ma bai yi aure ba.
Yayi kama da fada, wai shi fada bai aure, shi ma Ibn Taymiyyah bai aure ba. Wanda a cikin malaman musulunci in ka fara ƙirga waɗanda ba su yi aure ba za ka sha mamaki. Wani malami har littafi musamman yayi, al-ulama'ul uzza, malamai gwagware waɗanda suka zo suka koma haka ba su yi aure ba. Aka wani abokin ba aka ce to ga wani littafi ma al-ulama'ul uzza, ka bari kawai ka kai aure. Yace annaba nawa ne a ciki? Wai annaba nawa ne a ciki? In za ka ƙirga za ka samu malamai da yawa. Sai al-Imam an-Nawawi rahimahullah, babban malamin na Imam an-Nawawi bai aure ba ne koma zuwa ga Allah. Abdurrahman al-Akhdari ne mai littafin Akhdari bai aure ba ne koma zuwa ga Allah. Al-Imam al-Bukhari bai aure ba ne koma zuwa ga Allah. Dole ne ce mutanen banza ne? Wani zarafin su ne na rayuwa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mutum ne wanda ya haɗu da jarrabawa iri-iri a rayuwarsa saboda tsayawa da jajircewa akan gaskiya. Mutumin da rayuwarsa rabi a kore shi daga gari, rabi a kurkuku, haka ita rayuwarsa. Yaushe ya samu lokacin da zai aure? Daga a kore shi sai a ɗaure shi, haka yi ta rayuwa. Rahimahullah. Ƙarshe a cikin kurkuku bayan rasu. Da haka abin nufi shine idan ya zama da cewa ka ƙi yin abin saboda wai kana ganin bautar Allah ne haka, to ka bar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnar ma'aiki alaihi salatu wassalam shine ka ci abincin da ka samu gwargwadon hali mai kyau, amma kada ka yi almubazzaranci, kada kuma ka yi kwabro. Ka sa sutura gwargwadon yadda Allah maɗaukaki ya baka, kada ka yi kwabro, amma kada ka yi almubazzaranci. Duk abin da kasancewa a al'adance wannan abin ya fita daga cikin urfin mutane, kada ka yi shi. Ka sa sutura mai kyau, amma ba a so ka yi libasu shuhra. Akwai irin masu wannan, ba su san cewa haramun ba ne a musulunci. Shi wani kullum so yake duk inda ya je a ga cewa ya sa tufafinsa na daban, a gan shi daban a cikin mutane. Ko tufafi saboda zunzurutun tsadansa ya zama daban da mutane, ya zama libasu shuhra, tufafin neman shahara, ba a son sa musulunci. Ko kuma saboda muninsa, ba wai sai tsada ba, kullum shi sai ya nemi kayan da suka koɗe, suka fi kowa koɗewa, saboda duk inda ya je a san ya zo, a ce wannan bawan Allah kenan. To duk wannan haramun ne a musulunci. Ka sa tufafi irin yadda mutane suke sawa a al'ada. Ina ba ta an gane. Kamar yanzu mu al'ada mu kaga ka sa babbar riga da yan ciki da wanda ba matsala ba ne ko? Amma kaga wani balarabe sai ya ce shi gaskiya babbar rigar nan da muke sawa tana damunsa. Muka ce me ya faru? Sai ya ce saboda idan muka ware rigar, ya ce to za mu isbali, za ta ɗebi kasa, manzo Allah kuma ya hana. Ya ce to in kuka naɗe ɗin kuma ai nan ya kaɗe wa yaro riga. Wai in ka naɗe ɗin nan ai ya kaɗe wa yaro riga, saboda shi ba al'adar sa ba ne babbar riga mai zafi. Ubangiji ta'ala ce wala ta'tadu, kada ku wuce iyaka, inna Allah la yuhibbul mu'tadin ko? Na. Wa kulu mimma razaqakumullah, ku ci daga abin da Allah maɗaukaki ya arzuta ku, halalan, halal, ma'ana in za ku ci, ku ci halal, tayyiban, kuma wanda yake tsarkakakke, tsaftatacce da dada. Wattaqullaha, ku kiyaye Allah subhanahu wataala, ku tsare dokokinsa, alladhi antum bihi mu'minun, wanda shi Allah maɗaukaki din da shi kuke imani. Na.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Allah maɗaukaki ya ce la yu'akhidhukum Allah, Allah maɗaukaki baya kama ku bil lagwi, da yasasshiya, fi aymanikum, a cikin rantsarantsan ku, walakin yu'akhidhukum, sai dai Allah yana kama ku ne bima aqadtumul ayman, da abin da kuka kudurta rantsuwa a kansa, kuka nufaci rantsuwa. Bima aqadtumul ayman, Ko bima aqadtumul ayman ko bima aqadtumul ayman, duka kirawoyi ne sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala baya kama ku da yasasshiyar rantsuwa da kuka yi, sai dai yana kama ku ne da abin da kuka kudurta a cikin zuciyarku, kuka nuface shi na rantsuwa kuka aikata. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan ayar ta sauka ne akan waɗancan jama'a da suka zauna suka yi yarjejeniya, suka yi rantsuwa akan cewa ba su ba cin daɗi, ba su ba sutura mai kyau, ba su ba barci, ba su ba kusatan iyali, ba su ba kaza, ba su ba kaza. Rantsuwa kuma suka yi. Lokacin da Allah maɗaukaki saukar da wancan ayar, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kada ku rinka haramta kanku abin da Allah maɗaukaki ya halatta muku. Sai suka ce to ya za mu da rantsuwar mu kenan? Ai mun riga mun rantsi, mun ce ba za mu ci ba, ba za ku mu barci ba, ba za mu kaza ba, yaya za mu yi? Sai Allah maɗaukaki ya saukar da waɗannan ayoyi dan ya bayani akan hukunce-hukuncen mutumin da ya yi rantsuwa ba zai yi ba amma kuma yana so ya yi, ko ya yi rantsuwar zai yi yanzu kuma baya so ya yi. Ya ce Allah maɗaukaki ya ce Allah baya kama ku da yasasshiyar rantsuwa fi aymanikum, a cikin rantsar ku. Menene yasasshiyar rantsuwa? Malamai sun yi saɓani akan menene yasasshiyar rantsuwa. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake cewa yasasshiyar rantsuwa, kamar yadda aka samu daga Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce ita ce rantsuwa da take zuwa a harshe ba tare da nufi ba, ba tare da kana nufi kake yi ba. Wani za ka je tarawihi fa yau? Wallahi tallahi zan je. Ka yaya gidanku, kowa lafiya? Wallahi tallahi lafiya. Bai wa akwai wani kanin ka kansa yana ciwo, kuma an ce kowa lafiya, ka ce wallahi lafiya kalau. Irin wannan rantsuwar da ta saba a harshe tana fita ba tare da ba ka san kayi ba. Mai yiwuwa inda wata ran za a ce ai ranar har rantsuwa kai, sai ka tsaya kana tunani, na rantse ko anya? Saboda rantsuwar tana fita ne a baki ba tare da nufi ba. Ina fata an gane. Aisha a wata riwaya ta ce wannan shine ake nufi da allagu fil ayman. Wasu malamai suka ce a allagu fil ayman, yasasshiyar rantsuwa, shine ka rantse akan abu saboda zunzurutun tsammaninka da yaƙininka akan cewa abin haka yake, sai ya bayyana maka ko ba haka ba. Kai kana da yaƙini ne akan cewa abin haka yake, alhali ba haka ba. Malamai suna buga misali da cewa kamar misali kana jiran wasu dabbobi ne naka, wasu dawaki ne kake jira su zo a kawo maka su. Kawai sai ka gano wasu shanu daga nesa, sai ka ce ai gatan dawakin ma ana tahowa da su. Sai wani ya ce ma a wancan ba dawaki ba ne. Ka ce wallahi tallahi dawaki ne. Saboda kai yaƙinin ka a lokacin abin da ka hanga ɗin nan, kana ka yanke hukunci, ka samu yaƙini akan cewa kawai lallai wannan dawaki ne. To wasu malamai suka ce wannan shine yasasshiyar rantsuwa wanda Allah maɗaukaki baya kama mutane da laifi a kai. Wasu malamai suka ce a'a, yasasshiyar rantsuwa shine rantsuwa akan saban Allah. Ma'ana dai maganganu da yawa. Wasu ma suka ce rantsuwa akan fushi. Maganganu ne da yawa, amma dai waɗancan maganganu guda biyu su ne suka fi ƙarfi a wajen malamai. Da farko, mutum ya rantse ba tare da nufi ba, saboda rantsuwar ta riga ta saba fita a harshensa, Allah maɗaukaki baya kama shi da wannan laifi. Ko mutum ya rantse akan abu saboda ya yi zato, ya samu yaƙini akan cewa abu haka yake, sai ya bayyana masa ashe ba haka ba. Ka ce ga can yayan kai na zuwa, sai a ce ba shi ba ne, ka ce wallahi tallahi shi ne, sai ya zo sai ka ga ashe ba shi ba ne. An gane ko? To irin wannan shine allahu fil ayman. Allah maɗaukaki ce baya kama mutane da rantsuwa da irin wannan rantsuwar. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al ayman, sai dai Allah maɗaukaki yana kama ku ne da abin da kuka wato kuka kudurta a cikin zuciyarku, kudurta rantsuwa a kansa. Fa kaffaratu, to shi irin wannan rantsuwar kafararsa it'amu asharati masakin, shine ciyar da miskinai guda 10, min awsati ma tut'imuna ahlikum, daga matsakaicin abin da kuke ciyar da iyalanku da su, aw kiswatuhum, ko ya tufatar da su waɗannan miskinai guda 10, aw tahriru raqaba, ko ya yanta baiwa. Faman lam yajid, wanda bai samu ɗaya daga cikin waɗannan guda uku ba, fa siyamu thalathati ayyam, to sai ya azumci kwanaki guda 3. Zalika kafaratu aymanikum, Ubangiji ta'ala ce wannan shine kafarar rantsarantsan ku, idza halaftum, idan har kun rantse din. Wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsarantsan ku, ma'ana kada ku zama masu yawan rantsuwa.
Yawan rantsuwa baya daga cikin abin da Allah madaukake yake son sa. Wala taj'alu Allah 'urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Allah maɗaukaki baya so ya zama cewa komai kai ta rantsuwa a kansa, musamman ka samu 'yan kasuwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi mummunan sakamako ga dukkan mutumin da yake rantsuwa, yake yawaita rantsuwa akan abu sayarwarsa. Duk abin da aka tambaye shi sai ya rantse, ya ce wallahi tallahi a farashin sari ma ni kaza nake ba da shi, wallahi tallahi ni ma in na sayar ma kaza faɗuwa ne, wallahi tallahi. Haka kawai zai ta rantsuwa. Ce wallahi tallahi in dai na rage maka 10,000 nan, ni ma ko kobo ban samu ba. Can an jima kuma kai zaka tafi, sai ce to kawo dai, kaji ko faɗuwa yi amma kuma kawo dai. Kawo dai tun da kai ne. Alhali ya bugi hancinka. Allah ya sauka. Ubangiji ta'ala ce wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsaran. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati. Ubangiji ta'ala ce haka ne muke bayyana muku, Allah maɗaukaki yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tashkuruna, ko kwa yi godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imomin da ya muku. Wannan aya tana da matsaloli masu yawan gaske a cikinta. Matsala ta farko, a rantsuwar da ake yi mata kafara. Malamai suna kasa rantsuwa har zuwa kashi uku. Kashi na farko, al-yaminul munaqida, rantsuwa da take kulluwa wanda ake mata kafara. Wannan kuma malamai suna kasa ta kashi biyu. Kashi na farko shine ka rantse akan ba za ka yi ba, ka ce wallahi tallahi ba za ka sake shiga gida kaza ba. Yanzu ka rantse akan ba za ka yi ba. To in ba ka yadda ka shiga, to sai ka yi kafara, saboda ka rantse ne ba za ka shiga ba. Ko ka rantse akan za ka yi, to fa in ba ka yi ba sai ka yi kafara. Ka ce wallahi tallahi gobe sai na je wurin wa'azi kaza, to fa in baka je ba lalle sai ka yi kafara. Ma'ana kenan ka rantse akan za ka yi ko ka rantse akan ba za ka yi ba, wannan shine ake mata kafara. Kashi na biyu, al-yaminul kadhiba ko al-yaminul ghamus, rantsuwa akan ƙarya, wanda ita ma malamai sun kasa ta kashi biyu. Akwai rantsuwa akan ƙarya haka kawai ta labari, haka kawai ka kitsa labari, babu abin yi ba yadda ya faru, ko ka ƙarin gishiri kuma har ka rantse a kai ka ce wallahi tallahi haka. Ko ka saboda neman fada a wajen wani da kake ƙarƙashin sa, ka je kai masa rantsuwa ka ce wallahi tallahi kaza ne ya faru, alhali ko bai faru ba, kwata kwata abin bai faru ba. Wannan haramun ne, amma mutum baya kafara. Me yasa baya kafara? Saboda al'amarin nasa ya fi ƙarfin kafara. Kar ka ɗauka wai saboda abin yayi kaɗan ne. A'a, saboda girman abin ne ya wuce kafara, sai dai ka tuba zuwa ga Allah, abu yawa ko Allah ya bai maka. Saboda duk abin da aka ce ma kafara, to da kayi kafara ko shikenan. Da kayi kafara shikenan nauyi ya sauka. Amma abin da aka ce maka ba za ka yi kafara ba, amma ba a so ma ka yi kafara, to ba aiki ne cikakke. Kamar mutu kai ne mai gidanka ya sa ka wani aiki ba kai ba. Da ka zo ba kai aikin ba, sai ce me yasa da na sa ka aiki kaza ba kai ba? To maimakon aikin da ba kai din ba, je kai wannan aikin. Za ka je kai wannan aikin a cikin me? Farin ciki, saboda ka san cewa ne yanzu ne an huce, an yafe maka tun da aka saka wani aiki. Amma ka zo ya ce na sa ka aiki ka ƙi ko, to je ka, a zan yi, a je ka kawai kar ka yi. Za ka samu sauƙi? Babu sauƙi a ciki. To kar ka ɗauka cewa dan an ce babu kafara ka ce wai abin sauƙi. A'a, abin yayi girma ne, shi yasa aka ce ya fi ƙarfin kafara, sai dai tuba ga Allah. Kashi na biyu, rantsuwa akan ƙarya dan ka, wato ka mallaki wani abin da ba naka ba. Shine malamai suke ce masa al-yaminul ghamus a wajen da yawa daga cikin malamai. Ka rantse gona ba taka ba ne amma ka ce taka ne. Ka rantse da Allah fili ba naka ba ne amma ka ce naka ne, dan ka mallaki wannan filin. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya rantse akan wani abu Akan wata dukiya wanda ba tasa ba ne, ya rantse akan ta da Allah akan ƙarya, ya sani duk abin da ya ɗauka ɗin nan ya ɗauki wuta ne kai. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu sauƙi ga wannan, amma babu kafara. A mafi yawan malamai suka ce babu kafara, sai dai laifi ne mai girman gaske. Amma wasu daga cikin malamai kama Imam Shafi'i rahimahullah, shi yana ganin cewa za a yi kafara. Kashi na uku shine lagul yamin wanda muka faɗa a farko, yasasshiyar rantsuwa. To idan mun san cewa ita ga irin rantsuwar da idan an yi ta ake yin kafara, shine ka ce za ka yi kuma sai ba ka yi ba, ko ka ce ba za ka yi ba kuma sai ka je ka yi. To wannan shine abin da ake ɗora maka kafara. Kamar yadda na ba da misali, ka ce wallahi tallahi ba za ka shiga gidan wani ba, sai kuma talaka ne. Ranar sai ka ji an ce to wani fa ya zo yana raba 10,000 10,000, amma an ce kuwa sai ya shiga gida. Kaga dole ka sake calculation ko? Dole ka sake lissafi. Kaga dole ka ce za ka shiga. To in ka shiga, kafara ta hau kanka. In ko baka son kafara, to sai dai ka haƙura da wannan kuɗin, ka haƙura da 10,000 ne. Ko ko ka rantse cewa sai ka yi, ce wallahi tallahi sai na je gari kaza, kuma ka buga ka buga ka rasa yadda za ka gaji. Wani gari ne wasu za su tafi, an shirya za a tafi da kai, da aka zo sai aka ce kai kai haƙuri, ba za ta tafi da kai ba. Ranka sai ya ɓaci, ka ce ba dai zuwa ake yi ba, wallahi tallahi sai na je, ko baka da shegon goban da za ka shiga mota, kaga akwai matsala ko? To in fa baka je ɗin nan ba, to fa sai kai kafara. An gane ko? Shi yasa ba a san rantsuwa tun da farko, kada ka rantse ka zo ka shiga cikin matsala. A wannan malamai suna kawo wata matsala. Mutum ne ya rantse ba zai shiga gidan wani ba. Gidan ya ce wallahi ba zai shiga gidan wani ba. Sai aka sanya masa kuɗin da na faɗa ɗin nan 10,000 ta cikin gida, ta yadda zai iya mika hannunsa ya ɗauko, ba sai ya shiga duka ba. An gane ko? In ya sa hannunsa rabi, kansa ya shiga, hannunsa ya shiga, zai ɗauko, amma ɓangaren jikin ba bai shiga ba. Suka ce to me hukunci in yi haka? Ya shiga za mu masa hukunci ko bai shiga ba? Akasin haka kuma, in ya ce ba zai fita ba, amma sai aka je masa 10,000 ta waje, shi kuma ya ce wallahi tallahi yau ne ba zai fita daga gidan nan ba. Za ka zo bakin ƙofa ta waje sai aka je masa 10,000, sai ya miƙo hannu sai ya ɗauka, ya fita daga gidan ko bai fita ba? Yana daga sai abin da malamai suke tattaunawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na itikafi a masallaci, yana itikafi. Aisha matarsa radiyallahu anha ta kawo masa ziyara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya mika mata kansa, kan ya fita daga cikin masallaci, gangan jikin kuma tana cikin masallaci. Ta gyara masa gashin kansa, ta yi masa kum, ya dawo ya ci gaba da itikafinsa. Sai malamai suka ce in ka ce wallahi ba za ka fita ba, ko da kafar ka ɗaya ta fita amma sauran jikin yana ciki, to baka fita ba. Amma akwai bambanci tsakanin shiga da fita. In kafar ka ɗaya ta shiga, to fa ka shiga. Amma in kafar ka ɗaya ta fita, to baka fita ba. Domin da in kafa ɗaya ta fita, su ba in kafa ɗaya ta shiga har yanzu baka shiga ba, da sai mu ce manzon Allah lokacin da ya fita to ba a cikin yake ba kenan. An gane ko ba gane ba? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar da wani ɓangaren jikinsa ta waje, ana gyara masa kansa. Inda idan wani ɓangare naka ya shiga masallacin baka shiga masallacin ba, da sai mu ce manzon Allah lokacin ba a cikin masallaci yake ba. Amma da yake in dai wani ɓangare ya shiga to sunan ka ka shiga. Sabanin in wani ɓangare ya fita to baka fita ba har yanzu. Ina ba ta gane.
Rantsuwan nan da Allah madaukake ce za ka yi kafara, ba ka yin kafara sai inda ran Allah ka rantse. Domin dukkan rantsuwar da ba aka yi da ba Allah ba haramun ne a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Duk wanda ya rantse da wani Allah to yayi shirka. Haramun ne ka rantse da babanka ko da mahaifiyarka, ko ka rantse da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da Nana Fatima, ko da kaza kaza, da har da kallabin Nana Fatima ana rantsuwa. Sai mace ta ce ta rantse da kallabin Nana Fatima. Kuma kowa ya ce wata ta san kallabi ba uku. Ka san duk abin da ake a ƙasar ku sai ka ɗauka kowace ƙasa ba haka ake. Haka wata baiwar Allah ta zo ta samu wani aboki na a Madina ta ce lalle sai ya nuna mata ɗakin na Fatima. Wai sai ya nuna mata. Ya ce baba, nan fa da kike gani masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani ɗakin da na Fatima. Ta ce kaga yaro, in baka sani ba ka gaya mun, ka in baka sani ba ce zama wani sani. Amma ta ce ɗakin ta an ce yana ɗan har ma da jeren ta tsaf. Rantsuwa ba a rantsuwa sai da Allah subhanahu wataala. Dan haka idan ka rantse da wani Allah subhanahu wataala ka aikata shirka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba ka yin kafara, zunubi ka aikata sai ka tuba ga Allah subhanahu wataala. Malamai suna da saɓani mutumin da ya rantsuwar saki ko rantsuwar yantawa. Ya ce in bai aikata kaza ba matarsa ta saku. Larabawa suna da wannan. In bai yi kaza ba bawansa wani ya yantu. To malamai suna da saɓani akan cewa shin wannan za a yi kafara shi ma ko ba za a yi kafara ba. Rantsuwa lokacin da ka yi ta, ka ce wallahi ba za ka yi kaza ba ko wallahi za ka yi kaza, idan ka yi istifna'i a lokacin ba ka da wata matsala. Ka ce wallahi tallahi insha Allah na daina shiga gidan wani, to insha Allah nan da kace da baka kariya, ko da ka shiga wata ran baka da matsala. Da sharadi ya zama cewa kana faɗa sai ka ce insha Allah. Kar sai ka ce wallahi tallahi ba zan sake shiga gidan wani ba, sai can sai ka tuna ashe fa duk azumi yana rabo, sai ka ce insha Allah. Dole ya zama muttasila, an gane ko? Ya zama cewa rantsuwar tana tare da istisna'i. An gane ko? Sai fa in wata larura ce da shari'a ta yadda ta gindaro a tsakani. Idan ka ce wallahi tallahi ba zan shiga gidan wani ba, kana ce ka sai insha Allah, kawai sai taro ya zo maka kwaf kwaf kwaf, sai da ka gama sai ka ce insha Allah, to wannan ba matsala. Ko hamma ta zo ta tare maka tsakanin rantsuwarka da insha Allah, duk ba matsala. An gane ko? Ko wani ne ya zo matse maka bakin ka kana so ka ce insha Allah, bayan ya sake ka sai ka ce insha Allah, wannan duk ba matsala. Ina fata an gane. Ma'ana dai in dai ka ce insha Allah kuma yana haɗe da rantsuwar ko ba da nufin toho kai, to ka kuɓuta daga faɗawa cikin kafara. An gane ko? Malamai sun tattauna akan shin mutum zai iya yin kafara kafin ya je ya aikata wannan abun da ya ce ba zai yi ba, ko ko ya bar wannan abun da ya ce zai yi, ko ko a'a sai ya yi abun sannan ya kafara. Ma'ana kai ne kace ba za ka sake shiga gidan wani ba, to yanzu sai ka yanke hukuncin za ka shiga, tun a lokacin za ka yi kafara, ko ko za ka bari ne sai ka shiga tukun sannan ka kafara. Al'aslu ne shine sai ka shiga kafin ka kafara. To amma wasu malaman suna ganin cewa za ka iya yin kafara kafin ka aikata wannan abu. Ubangiji ta ala ya ba da zaɓi a kafara, ya ce kafaratu it'amu asharati masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Abubuwa guda uku da farko aka ba da zaɓi, ko dai ka ci da miskinai 10, ko kuma ka yi musu tufafi, ko ka yanta baiwa. Karshe Allah madaukake ce in baka samu ɗaya daga cikin waɗannan ba to kai azumi. To waɗannan guda uku da Allah madaukake ya ambata, shin zaɓi ne duk wanda ka zaɓa a cikin ukun ka yi, ko a'a akwai wani zaɓi da shari'a ta ba wa mutum? Wasu malamai suna ganin cewa akwai wani zaɓi na daban, kowa ana duba abin da ya dace da shi a bashi. Ma'ana kowa abin da ake ganin cewa zai fi zama masa abin izina, ya zama cewa ya ɗauki darasi, shi za a ɗora masa.
Amma dai mafi ingancin magana, yadda Allah madaukake ba da azafin au au au, wannan yana nuna zaɓi ne. Duk wanda ka zaɓa a ciki zaka aikata. Idan baka samu ba shine zaka yi azumi. Idan Allah madaukake ya kai mu darasi na gaba, za mu magana akan menene ake ciyarwa ɗin, sannan kuma yaya ake tubatarwa, sannan kuma yaya ake yin azumi. Abin da muka faɗa daidai, Allah madaukake ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai wata baiwar Allah da ta buƙaci a yi mata addu'a Allah madaukake ba ta lafiya saboda wani rashin lafiya da take fama da shi. Haka wani bawan Allah shi ma yana buƙatar addu'ar ƴan uwa musulmai saboda wata buƙatarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya biya musu buƙatunsu na alkhairi, kuma ya biya mana buƙatun na alkhairi gaba ɗaya. Waɗanda ba su da lafiya cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba su lafiya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
All across ocean and land,